Mai ƙarfi har ma ya zo ce Ibn Arabi koya mini alƙur'ani, da Allah koyar da ni alƙur'ani. Wai Ibn Arabi ya koya ma Annabi Ibrahim alƙur'ani. Billahi bi ƙarya ki, na rantse da Allah ƙarya ki. Wai Annabi Ibrahim ya koya alƙur'ani wurin Ibn Arabi, bai koya ba wurin manzo Allah, bai koya ba wurin Ubay ibn Ka'ab, bai koya ba wurin makarantan zamanin Annabi, kawai haka wani tsoho makaryaci. Wai kuma ya ce wanda suka yi yawan alaƙa da shi shine Annabi Isa. Billahi bi ƙarya ki. Dan ko manzon Allah ba a wannan duniya bai ga annaba sai da aka yi Isra'i Mi'raji da shi. Kai za ka gansa a nan duniya? Da Allah ku gaya mana a cikin malaman duniya tun daga kan sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina, wane ne ya taba cewa ya ga annabi ido da ido ba mu fatish? Daga kaji wannan magana to sufi ne ita, kuma sufi kwa Imamu Sayyidi sufi ne. Da ya zo wajen maganar ilimin hadisi cikin rubuce-rubuce yake cewa to hadisi yana da tsari, ana tace shi daga ƙarya a ware rijalin ɗin da za a karɓi magana daga ko wanda ba za a karɓa ba. Sai caye mafiya wanda suka yi kowa tsananin ƙarya a musulmi su ne sufayi. In ji Imam Sayyidi, tare da shi sufi ne, ya ce in dai kana son ka samu maƙaryaci a cikin 100 duka 99 da rabi maƙaryata ne. Ya ce to duka sufaye su ne za ka tsaya su ma Allah ƙarya, su ma manzan Allah ƙarya. Ya ce da haka duk hadisin da sufi ya zo sai an kalla, in ya ka hadisi 100 da kaza za ka samu ɗaya na gaskiya, duk ƙarya ce dan bejin kunya ƙarya. In ka kalli addinin ma duka bisa ƙarya ce ake wanda shi. Kuma yanzu nan ma ka tsaya ka gale duka labarin bisa ƙarya ne, ba ɗaya mai shaida. Allah ta'ala ya samu dace. Da haka wanda ya kyautata aiki a wannan duniya shine bin sunnar Manzon Allah. Hasana yana da abu mai kyau a nan duniya. Me abu mai kyau a duniya? Allah zai ba shi lafiya, ya ba shi arziki, ya ba shi kwanciyar hankali, ya ba shi mutunci, ya ba shi nutsuwa, ya ba shi imani, ya shiryar da shi, ya ɗora shi kan daidai, ya yi kyakkyawan zama a duniya. Wannan yana daidai da inda Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa
صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة.
wa huwa mu'minun Wanda ya aiki na ƙwarai cikin maza ko mata kuma tare da imani, kana mai imani kai aikin da Allah ya ce a yi, manzan Allah zo da shi. Allah ce wallahi duk wanda ya haka fala nuhuyannahu hayatan tayyiba, ni na alƙawalin sai na bashi kyakkyawar rayuwa mai daɗi a nan duniya. Ko da yana da ƙarancin kuɗi to za ka gan shi yana da nutsuwa, ko da yana da ƙarancin mulki za ka gan shi yana da nutsuwa, domin nutsuwa daban arziki daban. Ni'ima a wurin Allah ba tarin mulki ko dukiya ba ne. Dan Allah ya iya kallon mara dukiya ce ya bashi ni'ima, ya iya kallon mai dukiya kuma ya zare shi daga cikin masu ni'ima. Kadiba tafsirin wannan a Sheikh Salihul Usaimi a cikin tafsirin Suratul Fatiha da ya zo maganai ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, sai ce alladhina an'amta alaihim, ya ce wannan aya dalili ce mai nuna maka ashe addini shine mafi girman ni'ima. Domin cikin wanda ya ce an'amta alaihim din akwai da bai da kokobo, amma kuma Allah ce ya musu ni'ima ko? Akwai wanda ko aure bai ba, akwai wanda bai da gida ma, akwai wanda abinci ma bai isa shi, amma kuma suna cikin mi? Can kuma Allah da ya kawo almagadubi alaihim da abbalina, akwai masu mulki, akwai wanda dukiyarsu ko ƙida ta basu iyawa, amma duk ba a sa su ba cikin masu ni'ima. Wannan ya nuna maka ba kuɗi da iko da daraja a duniya ba ne ni'ima. Me ni'ima? Imani da addini. In kana kan shiriya ko baka da komi kai ne, wato kai Allah ya ma ni'ima. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa arba'un idza kunna fika, idan aka samu ɗabi'u guda huɗu suna tare da kai to kada ka damu, duk abin da ka darasa a duniya kar ya bata maka rai. Idan Allah ya maka arzikin, idan za ka yi magana ka faɗi gaskiya. Idan aka baka amana ka riƙe amana. Idan aka yi alƙawali da kai ka cika. Idan kana da irin waɗannan ɗabi'un to wallahi kar ka damu. An gane ko? Duk abin da ka ga baka da shi a duniya to kar ka damu, Allah ya maka ni'ima. An gane ko? To wannan shine hasana fi duniya. Yake cewa haka kuma a lahira Allah zai ba su hasana. Me hasana a lahira? Shine gidan aljanna.
Sai a nan Allah ke cewa wal ardullahi wasi'atun. Kuma ku sani ƙasar Allah yawa gare ta, Allah ya ma ƙasa faɗi a doron duniya. A matsayinka na ɗan adam, to kai baka babu a duniya ba a taɓa yin ɗan adam tun da aka halicci duniya har yanzu ba a yi ba ɗan adam ɗin da ya ga ko ina cikin duniya. Ƙarhin mulkin ka kai ba wani ba, duk shugaban Nijar ƙarya yake maka ya ce maka kowane lungu na Nijar da ƙauye da saƙo da lungu gindin wata ɗafara wani gawo ya ga ko ina, ƙarya ki. Komin mulkin shi akwai inda bai sani ba a Nijar, kuma Nijar ne. Kuma ko shekara 100 kai kana mulki sai an waye gari baka san wani. To ina ga talaka? To ina ga sauran duniya? Shi yasa ƙasa tana da faɗi. Idan nan addini baya da ƙarfi, ba a bari a yi shi, sai ka tafi inda ake yin shi ka je ka yi ibadarka. Allah ya hore maka ka ci arzikinka, domin ka zo duniyan ne don ka yi bauta, baka zo duniya don ka yi wahala ba. In ka ga a nan ba a addini, iko ya tsare, ba a yin ibada, to koma inda aka ba da dama a yi.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة.
Ya ku bayina da kuka yi imani, ƙasa ta mai faɗi ce. Shi yasa wannan Muhammad bin Hassan ya yi wani littafi wanda ke cewa ya rubu ya sa mishi suna Amradul Umma. Sai yake cewa tahzirul bid'a ko hatsarul bid'a. Sai yake cewa ya zama wajibi ne ka ƙaurace daga garin da bid'a take da rinjaye. In dai kai ba mai gyaran bid'a ba ne, baka da ilimin da zaka gyara su, to ka koma inda sunna take, saboda zama a nan zaka iya narkewa. Dan bid'a mugu ne, sharri ne, guba ne. An gane ko? Haka inda ake yin sunna ka iya komawa. Idan za ka sayi gida, ka kalli ina ya kusa da masallatan da ake karantar da sunna. Idan ka ga unguwar ta 'yan bidi'a ce kuma kana da kuɗinka na sayan gida, in ma da gidanka sayi da ka koma inda ake bautar Allah, inda bayan Allah suka yahi maka daraja. Sai dai in makaranta za ka buɗe ka koya musu sunna. Amma bidi'a haɗari ce, domin ɗan bidi'a da kuke ganin shi tsinanne ne. Wallahi tsinanne ne. Saboda ka gane yaƙar abin da annabi ya zo da shi yake. Ya kwai tsinannen da ya kai wannan? Ka lura inda za ka san bidi'a mugun abu ce, sharri ce, kuma shi daga shaidan take, kuma makamin shaidan ce mai girma. Ka kalli wani abin mamaki. Nan ƙasanmu, mu ɗauki nan ƙasar Damagaram da Maraɗi, shekaru 60, 50 da suka wuce an yi rigima ta addini. Kun ga wajejen zamanin Jori, an yi rigima addini a nan garin. An yi karamniya, ba wai Izala ta ka rigima addini ba, an sha faɗa. Amma da Allah tsakankan da wasu wasu ake faɗan nan? ‘Yan ƙabaru da ‘yan sadalu. Masu riƙe hannu a sallah da masu saki. A nan faɗan yake. A nan an yi malamai daban-daban. Duk abin da irin su wani malam ɗan zakara a Maraɗi, irin su wani malam ɗan gujungu da aka yi a nan. An yi su dewa a nan Damagaram da ƙauyuka da wanne sun shahara wajen haɗa da ni da ‘yan ƙabaru. To a wannan lokacin ‘yan ƙabarin sun yi su gaskiya. Shi yasa suka ƙare kun bakin nasu kamar kare yana ma hadari haushi. Ka san baki yake banza kenan. Bai hana shi ba ruwa ba da shi ba iska. Suka ƙare ko saboda a lokacin wallahi waɗannan ‘yan ƙabarin sun yi su gaskiya. Su suke da ilimi, su wannan jahilai ne. Sannan abin da suke ƙyamar ‘yan kabarin da shi na riƙe hannu sunnar annabi ce. Ka san wani bala'i na bidi'a, ba su ƙyamaci ba salatul fatihi da yake ƙarya ce. Sai shi ɗaya ce wannan tunda daga gare ni ne ku karɓa. Suka karɓi salatul fatihi, suka karɓi jauhara, suka karɓi wazifa, suka karɓi zikirin juma'a. Amma kabarin riƙe hannu tunda sunna ce shi ɗaya ce ku ƙi wannan, ku yi ta rigima ana. Ka ji mutum yana maka rigima. Har kwana-kwanan nan akwai malamai yan garin da suke magana wai kabar da sallah a nan wasu wanda dare ya musu. Dan dare ya maka. Yara duk sun gane yanzu duniya an haɗa ta da communication, ya ga can, ya ga can, ya ga can. Da dan ka kulle mutane ne kai kaɗai ne, yanzu ko kawai duniya ta zama ƙarshe ne.
Ya zanya in kai ma kaman kare ne na ma hadari haushi. Wa'azin naka yake sa a gane baka da gaskiya. Wallahi mun yi zo ma da kai. Idan yana yi ana ƙara ganewa. Duk da ya wa'azi ya wa'azi ya kaga masallaci suna cika.
In yayi yayi muka yi.
Eh, alhamdulillah. To wannan shine biɗa hadari ce, inda za ka gane hadari ce, dibi inda duk suka zo da sunna, da Ibrahim Kaulaha ya ka sunna da anan ba a yin ta. Kaga shi ka sunna riƙe hannu. Mutanen mu ya kata suke. Shi ya ka sunna idan za ka yi ɗinki ka tuhayin ka ja a ƙasa. Da Allah sunna ne ko ba sunna ba? Ibrahim Kaulaha ya zo ya ce yi ba a taron suna. Biɗa ne. Da ahali ba su yin taron suna, yanzu ne da aka zo aka ce akwai bidiyoyi a cikin ɗin sai suka gayyaci 'yan gargajiya su kama musu. Ai ba tare ba suke. Kuma ba su sadaka uku, ba su ta 40, ba su fatiya bayan in an sallame kowa shi ke maka shi addu'a shi. Wannan abin da aka san ahali 'yan faila sun shahara da shi, kuma duk sunna annabi ce. Akwai sunnar da a wurinsu muka koye ta dewa. Allah saka mishi da alkhairi ya karɓa mishi kyawawan ayyukan shi. Shi Ibrahim Kaulahan, Shaka Ibrahim Kaulahan da ya zo da waɗannan sunnonin. Domin duk wanda ya gaskiya dole ka yarda gaskiya ne. Da ya zo nan ya tar da malamai na harko ba karatu, ya zo da karatu. Sai suka riƙa mishi haushi, ai ba a yarda ba, sai ya tafi ce ba gaskiya ba. Kuma Allah ya mishi wani abu, ka gane ko, idan ka zage shi, ka zage shi, ya ji labarin kai ne babban malami a garinku kana zage shi, sai ce babu komai, kar ku damu. Ran nan sai ya kai maka ziyara da shakwara da jamfa da tan ɗaya na shinkafa da kamar jika 100 baka taba ganin ta bai ce gaida ka nazo in yi a babban malami. Sai ka ashe na Allah na. Billahi ladi. Da haka yasa kake ga mutane sun karɓe kyauta ce ya musu. Ba marowaci bane. Sannan Allah hore shi abin hannun shi. Inda yake da kuskuren shi daban, inda yake daidai shi kuma dole a faɗi. Kun gane ko? Amma su ƴan bidi'a gasken waɗannan da suke kiran kansu ƴan sadalu, kawai mutane waɗanda suke bin ra'ayin kansu bayan zuciyarsu ne kawai. Idan suka karanta aharadi, da kai da wanda ya koya maka aharadin, in kuka tashi sallah ba ku aiki da ɗema shi daman karatun ɗan bidi'a ku yi karatu ku ajiye shi a littafi. Za ga kun karanta aharadi, kun karanta risala, amma ko ɗaya ba an yi ba. Wani ma in aka zo ya ce linzami ya kai hin bakin kaza, ku yi abin da kuka ga jama'a za ku zauna lahiya da ita, kuma jama'a da jahila ce ba. Da Allah gyara zo ko ban na zo? Allah ɗaukaki. Da haka Allah ke cewa inda ba a gaskiya koma inda ake gaskiya. Kuma sannan almuhajiru, waye almuhajir? Man hajara ma nahalla, wanda ya ƙaurace ma abin da Allah ya hana, ya ƙaurace ma abin da manzo Allah ya hana. Sai ce innama yuwaffa sabiruna.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah ce innama kawai yuwaffa sabiruna, muna cika ma masu haƙuri ajaruhum ladan su bi gairi hisab, babu lissafi. Mai haƙuri yadda ake mishi hisabi ya sha bamban da sauran ibada. Wasu malamai sun fassara haƙurin nan da azumi, dan ana kiran azumi haƙuri. Kuma shi azumi ai annabi caye Allah ya ce haƙuri azumi nawa ne, ni zan biya. Shi za in mutum ya azumi, mala'ika ba a ce ya rubuta mishi lada 10, sai dai ka rubuta yayi azumin. Ka bari Allah ne zai rubuta mishi 10 miliyan 10 tiriliyon, shi ya sani. Shi ya ce azumi nawa ne, ni nike biya. Da haka wasu malamai suka fasarta wannan haƙurin ana nihin azumi ne. Amma in kai sallah za a baka ladan sallah kowane ɗaya a linka shi su 10. In kai zakka, in kai aikin haji, in kai kaza, in kai kaza. Amma in kai azumi sai a ce a barka, Allah zai biya ka.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Wanda ya zo da wani aiki kyakkyawa sai a linka shi so 10. Amma a wajen haƙuri to ba a cewa so kaza ne, Allah ya san me zai bada. Sai an je lahira sai Allah ya kwaso babu kirgawa sai ya baka. Ka san yana daga cikin kyauta wadda ta kowace nuna isa ka bada ba kilgawa ko? Ai wai wani mawaki yake cewa wai yana yaba wani wannan mai gidan shi, yace idan zai baka babbar riga baya duba aikinta, kuma idan zai baka kyautar doki sai ya gama shi har sirdin shi.
Yace sannan idan zai baka kurɗi malam, to sai baka bakilgawa. Kaga kenan iya kyauta kenan ko? Dimbije kenan. To haka a lahira masu haƙuri. To wannan malamai suka ce a haƙurin nan ya gama komi, domin bautar Allah haƙuri ce kowace. Saɓan Allah barin shi haƙuri ne, ko ba haƙuri ba ne? Domin kana da abin da za ka yi saɓan, kuma kana sha'awar saɓan, Allah ya hana, kuma babu masu kamu in an yi. Ga wasu abokanka nan suna yi, ka yi haƙurin nan alama ce ta kai ɗin nan kana da wata matsayi a wurin Allah. To in an je lahira wannan haƙurin za a baka lada ba tare da wannan ba. Sai Allah ke cewa mi?
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Allah ce kul, ka gaya musu. Kaga ya jera kul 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 a cikin wannan abin. Umarni ne ake ba manzon Allah ya faɗi ma al'umma, ya faɗi ma muminai. Inni, ka ce ni ɗin nan, umirtu, an umarce ni, an bani doka. Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam doka ake bashi. Wanda ake ba doka, waye gaba da shi da mai bashi doka? Mai ba da doka shine gaba ko? Shine babba. Wanda ake ba doka shine ƙasa da mai bashi doka. Haka ne? To Allah shine ubangiji, annabawa kuma bayi ne. Don haka cikin bayin Annabi Muhammad daga cikin bayin Allah masu ma Allah bauta. Da haka ma Allah ya ce kulka ce umirtu, an umarce ni, an hore ni, an mini izini, an bani iko, an ce dole in yi. Menene aka umarce ni? An a'budullah, in bautawa Allah, mukhlisan lahu din, in tsarkake addinin ga Allah. Ai umirtu bil ikhlas li ibadati lillahi wahdahu la sharika lahu. An umarce ne da tsarkake ibada ta ga Allah shi kadai, kar in hada shi da kowa. Sannan wa umirtu, an ƙara bani umarni karo na biyu. Kaga ana an ce ya tsarkake, ai umarnin ya isa ko? Amma sai ƙara cewa wa umirtu, aka sake bani umarni, an akuna awwalal muslimin, lalle in zaman to farko ni ne fireme a wannan al'umma ta wadda na miƙa kai ga Allah. Duk wani wanda zai miƙa kanshi ga dokar Allah ya zaman to ni ya tarda ina yi, ni ne jagoran shi. Ashe kaga Annabi shine jagoran ibada. Duk wani wanda zai yi ibada to a wurin Annabi ke koyanta. Idan kai mai sallah ne, baka kai Annabi yawan sallah ba. Idan kai mai imani ne, baka kai Annabi yawan imani ba. Idan kai mai azumi ne, baka kai manzon Allah yawan azumi ba. Idan kai mai sadaka ne, baka kai manzon Allah ba. Idan kai mai da'a ne, baka kai manzon Allah ba. Idan kai mai taimakon maraya ne, baka kai manzon Allah ba. Idan kai mai taimakon gajiyayyu ne, baka kai manzon Allah ba. Idan kai mai sadar da zumunci ne, baka kai manzon Allah ba. Idan kai mai kyauta ma makwabta ne, baka kai manzon Allah ba. Duk abin kirki manzon Allah ne jagora a yin shi. Yadda yayi wani bai iya yi, sai dai kai kama da shi, amma ba za ka kai. In kai 10 yayi tiriliyan 10. Shi yasa ko saban Allah ma bai taɓa yi ba gaba ɗaya. Duk rayuwar shi dukkan ta ibada ce. Zaman shi na duniya zikiri ne, zaman shi na duniya alkhairi ne. Duk abin da ya fito daga bakin manzon Allah gaskiya ne. Yana cikin ɓacin rai ko na cikin kwanciyar hankali, ko mai ne gaskiya ne. Komai na manzon Allah ko a wasa ya gaya maka magana to gaskiya ce. Kenan shine farkon wanda ya fara miƙa kanshi ga Allah, ya sallama ga dokar Allah, baya da ja. Duk abin da Allah ya ce a bari shi zai fara bari, abin da Allah ya ce ai shi zai fara yi. To ba a sanin kai mutumin kirki ne, waliyin Allah ne, sai an ganka haka. Amma bai yiwa kana ɗirka ma 'ya'yan mutane ciki, kana ƙwace matan mutane, kana damfara, kana tsafi, kana yaudara, kana rufa-rufa, kana kiho mutane, ana ta'addanci da kai, kuma a ce ku ne 'yan ta'addan garin, ku ne manya-manyan waliyan garin. Kai, wannan walitaka ta ji kunya. Duk inda aka bujuro da wani ɓanna akwai sunanka a ciki. Wani an gano ka, wani ma ba a gano ka ba. Dirihin asirin na Allah, saboda yawan aikin naka sai da jama'a ta gane kai maɓannaci ne, ba ka da amana, ba ka da kyautatawa. Duk wanda ya mu'amala da kai sai ya sha wuya. Wannan yana nuna maka kai ba waliyi ba ne, mayaudari ne. Sai Allah ke cewa
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Qul, ka gaya musu, inni akhafu in asaitu rabbi, tabbas ni kaina ina jin tsoron Allah in na saba ma rabbi Ubangiji. Ina cike da tsoro inda zan saba ma, ba saban ba zai yi, inda zan saba ma Ubangiji na ya ce in yi ban yi ba, ya ce kai in yi kuma in yi. Wallahi ina jin tsoron azaba yawmin azim, azaba wani wuni mai girma shine wunin kiyama. Allah zai iya mana azaba a wunin kiyama. Ka gane, dan Allah ya nuna maka shine Allah, bai da abokin tarayya, ba ya da ɗa, ba ya da ƙane, ba ya da uwaye, sai ya nuna maka annabawa da mala'iku duk darajarsu. Idan da za su saba ma Allah sai shirka, zai iya banka su wuta dukansu. Sai ce walau ashraku la habida.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Annabawan ne ya faɗa ya jero su 18, ya ce to wallahi dukansu idan da sun yi shirka, kaddara kai ce to in suka yi shirka mi zai faru? Allah ce duk aikin da suka yi na ibada zan rusa shi kuma kai su wuta. Kai sai Allah ya dawo kan shugabansa Annabi Muhammad. Sai yake ce
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Wala qad uhiya ilayya ko ilayka? Eh, ilayka. Haƙiƙa kai manzon Allah mun ma wahayi, annabin mu ne kai, mu muka zaɓe ka. Wa ila alladhina min qablika, kuma mu ne muka yi irin wannan wahayin ga annabawa kafin ka. Amma ka sani ko kai da kai ne muka ba annabta duk duniya gaba ɗaya, da kai muka ba shari'ar ƙarshe da babu irinta, duk girmanka da darajarka da muka maka wanda ba mun yi ba halitta kamar kai, ba mu yi ba, ba za a yi ba. Bisa kaddarawa dan a auna a gane girman shirka, sai Allah ce la in ashrakata, ko kai kai shirka, la yahbutanna amaluka, aikin ka zai rushe. Idan irin aiki irin na annabi shirka za ta iya rusa shi, yo kai ka kalli aikin ka, ina ma aikin ka? Idan dai aka ce ga wani ya ma dutsen wannan na cikin kwamfan ya kulli da hannu, dutsen ya zama gari, to me kake tamahani idan ya bugi kwai? Ka san kwai ba ma gan shi ba ko? To irin aiki irin na Annabi Ibrahim, irin aiki irin na Annabi Yusuf, irin aiki irin na annabawan Allah sa Annabi Nuhu, irin aiki irin na manzo Allah, aka ce shirka in ta shiga cikin aikin za ta lalata su. Yau ni da kai sai an gaya mana shirka za ta bata namu, da ina ma aikin yi? Mu mu samu ma mu tsira da aikin ma a ya awo ma su zo sankanti an fursan bana. Wanda ba lalle ba ne a samu sankanti fursan, sankanti fursan ma da giram ɗaya ma. Billahi lazi sai an samu rahamar Allah. Dan kai kanka in kai awo daga rana ta yau zuwa yau da tsiyarka da alherinka ka auna kashi ka musu kashi 100, tsiya ka ga rishin albarka ka ta kwashi kashi 75 cikin 100. Kuma kai ne za ka riƙa sakewa akan shirka, ga annaba ana musu kashe da ita. To kaga kenan idan aka umarci annabi cewa ya gaya ma duniya, ni ma ina jin tsoro in na saba ma Ubangiji na. Wannan fa aya tsakuwa ce ake tamnawa dan aya ta gane wannan haƙorin ƙarfi gare shi, ba abin da za ta yi, nukuwa za ta yi. Duk haƙorin da ya tamna dutse ai zai tamna goro. To duk inda aka ce amma annabi azaba, hukuncin da aka ce in annabi ma yake sai an mishi azaba, billahi ba an hudi ba kai. Dan yanzu a ce ko shugaban ƙasa ya kaza za a sarke shi a kama shi kuma ya kaso. Yau dan wani dan ƙaramin ma'aikaci a meri ya an hudi ba. Aba, ai kai ba da kai ba kama yarda ba a san a ganka kusa da wurin ma. To aka ce ma annabi ya gaya ma duniya ko shi ya saba ma Allah, to yana jin tsoron azaba ranar kiyama, wani wuni mai girma. Sai wani mutum ya zo ya ce maka wai shi a kiyama shi ba magana jin tsoro ba, nashi ma mutanen sun tsira ba su da matsala, kawai dai su mai hidima. Wallahi tallahi ka sake tunani tun a duniya. Wannan Qur'ani ne ke magana, magana Allah ce.
Sai ka auna da maganan mai gidanka da Allah da shehunka waye babba. Aljannan nan ta wace ce? Lahirar ta wace ce? Duniyar ta wace ce? Da yake maka ƙarya aljanna ya baka fegi mana a nan jankado. Kai ya kai maka bahun shinkafa bai iya kai maka. Makaryacin banza, makaryacin wai yake maka zancen aljanna. Sai Allah yake cewa malam.
قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
Allah ya ce ƙul ka ce inni lalle ni ɗinnan ka gaya musu ƙulillaha ka tabbatar musu ka ce Allah shi kaɗai ne a abu da zan bauta ma mukhlisan lahu dini ina mai tsarkake shi da addini na ni addini na Allah kawai zan ma duk abin da sunan shi addini ni Allah kaɗai zan ma ba zan ma wani ba. Wallahi ba zan roƙi gafara a wurin wani halitta ba ko mala'ika ne dan na san ba shi ke da ita ba Allah ne ke da ita zan roƙe ta ne a wurin Allah. Ba zan roƙi arzikin duniya da lahira a wurin wani ba zan roƙe shi ne a wurin Allah. Ba zan roƙi sa'adar duniya da lahira ba a wurin wani zan roƙe ta ne a wurin Allah. Manzon Allah ne ke faɗin wannan kuma haka ya gaya masa habban shi wannan shine karantarwar annabi. Shi ya sanya yake ce ma Abdullahi ɗan Abbas, ya gulam, ya kai yaro, ya kai yaro, kanan shi ne, ya ce fa'iza sa'alta fas'alillah. Idan za ka yi roƙo, Allah rufa mana asiri, Allah kare ni daga sharri, Allah samar da ni alkhairi, ba ni lafiya da zaman lafiya, ya ce irin wannan roƙon roƙi Allah. Dan shi kaɗai ne zai iya badawa in ka roƙi wani ba ya baka ba kuma ka yi shirka. Asara biyu, ga rishi ga bata. Fa'izasta anta fasta'in billah, idan za ka nemi agaji ka nema na wurin Allah. Ya ce wa'alam ka sani annal ummata da halittu gaba ɗaya al'umma idan da za su haɗu su yi ittifaqi ala an yanfa'uka suna so su amfane ka lan yanfa'uka bi shay'in ba su iya amfaninka da komi illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka sai dai su amfane ka da abin da Allah ya tsara zaka samu naka raban ne zaka samu. Wa alam ka sani annal ummata al'umma kaf inda za su haɗu ala an yadurruka bi shay'in suna so su iya cutar da kai da wani abu lan yadurruka bi shay'in ba za su iya cutar da kai da komai ba illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka sai dai da abin da Allah ya riga ya rubuta zai same ka akan kamar daɗi. Idan ka ga mara daɗi wani bai iya ka maka shi sai Allah. In ka ga mai daɗi wani bai iya ka maka shi sai Allah, ko da shi ne sanadiyya sababi to amma mai badawa shi ne Allah. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana alqasimu wallahu mu'ti, ni mai rabawa ne amma mai badawa shi ne Allah. Shi yasa Allah ya faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Alƙur'ani ƙarshen suratul Yunus.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء
Wa in yusibu من ibadihi
من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
wa huwa al-ghafurur rahim. Allah ya ce wa in yamsasaka Allah wallahi inda Ubangiji zai shahe ka da wani ciwo kowane iri ne fala kashifa lahu illa hu duk duniya in ta haɗu ba su iya yayi maka wannan ciwon sai shi Allah. Wa in yuridka bi khairi in Allah ne ka samu alkhairi fala rada li fadlihi ba mai iya mayar da wannan abin da Allah ya ce ya same ka ba mai iya hanawa. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi Allah yana samar da alheri ko kishe shi ga wanda ya ga dama samarwa cikin bayin shi. In ya ga dama kai lahiya, in ya ga dama kai rashin lahiya.
Duk wanda ya lahiya wata ran sai ya rishin lahiya, wanda ya samu wata ran sai ya rasa, wanda ya farin ciki wata ran sai ya bakin ciki, wanda ya kuka sai ya yi dariya. Haka duniyar take. Me rai wata ran sai ya mutu. Yau in kai ne gobe ba kai ba ne. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi. Sai ce wa huwal ghafurur rahim, shine mai yawan gafara, shine mai yawan wani. A aya bata wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka la yadurruka.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Fa in fa'alta, kar ka sake ka kira wani Allah wanda ba Allah ba, kowaye ka ce ya wane, a'a, sai dai ka ce ya Allahu, ya Ar-Rahman, ya Ar-Rahim. Haka Allah ya ce, haka manzan Allah ya ce. To kuma wane ne ya isa ce ka kira wani kai kuma ka yarda? Allah ya ce kar ka kira kowa sai shi. Qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن.
Allah ya ce falillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
To kaga abin da Allah ke cewa roki Allah, roki Allah da sunayen shi, roki Allah. Yaushe ne za a zo ka ce kai kana wannan wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka. Kar ka kira wani Allah wanda ba Allah ba, ma la yanfa'uka, wanda baya iya amfaninka. Domin idan ka ce ya wane dan kar ka mutu, kila wanda kake kiran ya mutu, abin da kake gudu shi ya same shi. Ba abin mamaki ba ne, ba rishin hankali ba ne, akwai ƙauyanci da gidadanci. Mota taya ta tayi kirebe ko ta hoshe ko ta fita, mota ta fara rawar faɗuwa, wai ka ji a mota ana kiran ya Shehu Sidi Abdulkadir, ya Shehu Ahmad Tijani, ya Usmanu Dan Fodiyo, ya Shehu Dan Fodiyo. Shehu Dan Fodiyo ya mutu shekara 200 da wani abu. Kai yau ne kake ganin za ka mutum baka sani ba ka mutum kuma kake son matacce ya hana ka mutuwa. Mahaukaci. To kai yanzu he wani mutum ya zo ya ce maka yayi wahala, ya ce maka kai mahaukaci ne.
ضعف الطالب والمطلوب.
Ko ka je kabarin Dan Fodiyo, in ka je ka ga mutane wai an yi wannan, ko kabarin Ibrahim Kaula, mutane suna roƙon wai ka bani arzikin duniya da lahira. Shi a lokacin ka ganewa bai da wani abu ƙwaya ɗaya nashi, bai iya wani aiki da zai yi ya amfani kanshi. Duk mutum in ya mutu bai da wani abin da zai iya ma kanshi a daga wannan ranar. Wallahi sai dai abin da ya bari ta hanyar sashen shi. Kai ka zo ka riƙa roƙon shi abin da kai kake da shi, shi bayya. Ma la yanfa'uka, bai iya amfani da kai da abin, wala yadurruka, kuma bai iya cutar da kai. Ma'ana yanzu nan mu ba mu raba da shehu yana badawa, kuma an ce shi yake tasarrafi, ya raba arziki, ya raba lahiya, ya raba wadata, ya ka tuyo, ya ka kaza. Shi yasa suke cewa wa kam min tasarrufin fil awalimi. So da dama shi yake tasarrafi fil awalimi, a cikin awalim, jam'in alam kenan.
Halkaki halitta.
In an ce awalim ana nihin alimul malakut, alimul mulk, alimul jabarut. Alimul mulk daga saman duniya zuwa nan, sama ta ɗaya zuwa nan. Alimul malakut daga sama ta bakwai zuwa sama ta ɗaya. Alimul jabarut daga al'arshi zuwa sama ta bakwai. Sai suka ce wai wa kan min tasarrufin fil awalimi, duka waɗannan alam ɗin shi yake tasarifi, yake juya abin da ya ga dama. In za a yi arziki, in za a yi mutuwa, in za a yi lahiya, in za a yi kaza, shi yake yi. Billahi da ƙarya ne. Shi kuma a jawahir ma'an da aka tambaye Shehu Ahmad Tijani, aka ce mihi ma haqiqatul qutubaniyya, sai ce wa alam anna haqiqatul qutubaniyya hiya khilafatul uzma anil khaliqi mutlaqan haythu ma kana rabbu ilahun fa huwa samma khalifatahu. In an ce qutubaniya shine zama mataimakin Allah bis na Ubangiji. Duk inda Allah shine Allah, a samai waye Allah, a kasai waye Allah, to inda da Allah shine Allah, to kuma kudubi ma shine zai yi tasarrafi a wurin. Wallahi dan can wannan ƙarya ne. Domin mu ba mu yarda ba, gashi muna ci muna sha lahiyar mu da kuma su da cikin ƴan uwan wali din akwai talakawa ko babu? Akwai marar lahiya.
Kuma suna mutuwa.
An taɓa yin wani abin mamaki a nan Zandar, abin kunya. Ba na haɗu ba mutanen, amma dai da na haɗi kun gani. A nan likita ne, a murya ne aka yi wani taro, sai wani babban mutum ya tashi ya ce wai Nonon jakka yana maganin tsayawa fitsari. Allah saka mana babban malamin sunnan nan da magaran da alkhairi. Sai ce da ya tashi jawabi ya ce a'a, nonon jakka nonanta da fitsarinta haramun ne da namanta, kuma Allah bai sa mana magani a cikin abin da ya haramta mana ba. Sai wani malami daga nan garin ya tashi ya ce yana faɗa, ya za a ka yaro ƙarami, shehu ya yi magana yana mushi rishin kunya, kaza kaza kaza, ba za mu yarda da wannan ba, sai dai ai tashin hankali kaza kaza. Aka ce Allah baka haƙuri. Da Allah ya tashi jarraban shi ya ba da maganin hutsarin da ya gashi hutsarin ya tsaya, an zo ana sa roba ana kuma sa mishi roba ana suna ne. Wani muridi wai da shehu ya zabura sai ya kwabe hannun likita ya mangare shi ture shi waje waje aka tura ta. Eh, ina nonon jakai. Allah sauƙaƙe. Da Allah wannan babin kunya a nan da magara. A nan da magara kai. Bai su iyawa ba su Allah ke da wannan abin kuna ƙaryar wane yana da. Wallahi wannan haƙƙin Allah ne kuke ɗauka kuna ba bayan Allah, kuna cewa kuna da shi, ƙarya kuke yi. Kuma sannan kuna da laifi domin kuna yaudarar bayan Allah, wallahi a wurin Allah ku da gutai ne. Dan ƙarya kuke wa Allah, ku jingina abin da bakku ko ku jingina ma wani abin da wani bai iya yi sai Allah. Allah sauƙaƙe. Allah shi gafarta mana.
قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه.
Dan haka sai Allah man Allah ke cewa fa abudu, tunda ni zan bautawa Allah shi ɗaya, fa abudu ku kuma ku bauta ma ma shi'tum min duni, duk abin da kuka ga damu wanda ba ni ba. In dai kafire kuka ga bautar wani Allah ita kuka zaɓa ku yi, wannan fa ba wai umarni ba ne aka baka. Kamar a ce ba ka ga kangara ita ta maka je ka. Ai akwai abin da za a yi ko? Ya Allah ce to in dai bautar wani Allah ita ku bauta ma duk abin da kuka ga dama. Amma kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka barranta daga gare su. Sai Allah ce qul innal khasirina.
قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة.
Qul ka gaya musu innal khasiruna, lalle taɓaɓɓu na duniya wanda ya kowa taɓewa, wanda ya asara kullu khusranin, kowace irin asara wanda ya samu cikakkiyar asara, alladhina khasiru anfusahum, su ne wanda suka yi asara kansu gaba ɗayansu, ba kuɗi ba ne suka faɗi, ba motarka bace, ba rumfarka bace ta shagonka ya ƙone, ba kantinka ba ne ya ƙone, ba gidanka ba ne ya ƙone, ba telam ɗinka ba ne ya ƙone, kai ɗin ne ka ƙone. Gobara ta kai gobara ko ta kai ba? Duk abin da za a rasa inda lahiya sai a nemo shi. Amma idan aka cirewa ko an bar dukiya mai amfani, to ai mafi girman asara wanda ya asara kanshi gaba ɗaya, shi kuma kafiri gaba ɗaya ne ya asara kanshi, ɗaukan kanshi ne ya tsunduma a wuta. Wa ahalihim, kuma ya asara iyalan shi. Ko dai ka ɗauka ya yi asarar iyalan shi da yake tare su a nan duniya, ‘ya'yan shi da matan shi da maji su jin tashi, saboda ya ja su akan shirka, sun bi shi akan shirka, kuma za a ta yi wuta. Domin wuta ko da kuna tare da kai da naka ba wani hira ba ake ta arziki, zaman tsinuwa ne. Don haka haɗuwa a wuta ba ta wuta albarka. Haɗuwa aljanna ita ce ake da mi? Ita ce ake da raha, ita ce ake jin daɗi. Ko kuma ka ce ya yi asarar iyalan shi da Allah mai tanadi na hurul aini da gidan shi na aljanna, yanzu tunda bai shiga ba wani za a ba, ya zama asara gare shi. Wa ahlihim yawmal qiyama, sai ce ala ku saurara ko zalika huwal khusran labibin. Wannan shine tabewa bayyananna, wannan tabewa hili take. Muna da sauran da mu karanta aya da lokaci ya ko? Eh? To karanta ɗaya sai mu tafi a
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل. ذلك يخوف الله به عباده. يا عبادي فاتقون.
To su waɗannan da suka yi asara wadda take zahiranci, wanda Allah siffanta da irin wannan asarai, sai Allah ce lahum min fawqihim zulalun minan nari, suna da wani zulalun Kamar wani lullubi ko gajimare, wani duhu daga cikin wuta, wa min tahtihim, haka ma daga ƙarƙashinsu. Wato wani abu ne yake lulluɓe su na azaba, kai ka ce wani bargo ne. Wannan aya tana daidai da aya da Allah yake cewa lahum min jahannama mihadun, suna da mihadun, marihi, huda da za a kawo musu daga jahannama, sai a kawo musu matalan wuta da bargon wuta da hulan wuta. An gane ko? Wa min fawqihim gawashin, sama da su kuma sai a kawo malillibin wuta a rihe su. Kenan wani bala'i ne na wuta zai zo kamar hadari, sai ya rufe su daga sama, kuma irin shi sai taso daga ƙarƙashin su ya sa su tsaka, ƙasa bala'i, sama bala'i, irin abin da ake cewa aljannan masa, ƙasa zahi, sama zahi. An gane ko? To haka wanda suka yi asarar kansu ɗin nan ga abin da za su samu a ranar tashin kiyama. An gane ko? Za su samu zulalun, kamar yadda Allah ke cewa yawma yaghshahumul azabu min fawqihim, ranar da Allah ke lulluɓe su da azaba daga saman su, wa min tahti arjuluhum, haka ma da ƙarƙashin kafafuwansu azaba ce. Wa yaqulu, sai a riƙa cewa zuqu ma kuntum ta'maluna, ku dandana abin da kuka aikata, ku kama kanku, kuka ja ma kanku. Allah ce zalika, kaga wannan labari da aka baka na ƴan wuta da halin su da asarar su, yukhawwifu Allahu bihi ibadahu, shine Allah ya baka labari ne, abu ne mai tabbata, babu makawa sai an yi haka, ya sanar da kai ne dan ya ba da tsoro ga bayan shi. Idan kai bawa ne mai hankali, ba shashashan bawa ba ne, to wannan alƙawalin na Allah tabbatacce ne. Wallahi idan baka bi ba Allah, haka zai faru. Kar ka ɗauka wasa ne ake. An baka wannan labarin ne ba dan ka ji ka more ba, kana cikin abin da wanda zai sama ko haka ɗin ko kishiyarta. Zalika yukhawwifu Allahu bihi ibadahu. Da haka ya ce ya ibadi, ya ku bayina masu hankali, fattaqun, iksau, wallahi ku kiyaye, ku yi nisa daga azabata, ku yi nisa daga bala'ina, ku tsoraci wannan azabata, ku tsoraci kamuna. Ya ku bayina, ku kiyaye ni, ba ni da daɗi, ba ni da ragowa, ban raga ma arni. Allah bai raga ma arni. Duk yadda yake ma'abucin gafara ne, wallahi wannan gafara tana ga masu imani. Zu magafiratin ne lin nasi, amma wa zu iqabin shadid, wa zu iqabin alim, gafiriz zambi wa qabil tawbi, amma
شديد العقاب ذي الطول.
Shadidil iqabi ne, mai tsananin azaba ne. Kar ka ɗauka kamala ce, yadda Allah yake da rahama yana da azaba. Dan idan rahama ce kaɗai gare shi, ai bai cika ba. Idan azaba ce kaɗai gare shi, bai cika ba. To kamili ne Ubangiji. Wallahi duk wanda ya saba mishi, kuma wannan azaba yayi tanadin ta ne ga wanda ya aiko Qur'ani, ya aiko Annabi Muhammad, mutum ya kibin Alqur'anin, ya kibiyayya ga manzon Allah, wannan azaba shi ake nihi, shi za a ma, ba da wani ake ba. In kai ne, da kai ake, in kawai kai ne. Aljannan ma in kai ibada, da kai ake, kar ka ɗauka labari ne. Ba wai mutanen Makka ba, Adawa da Samudawa, a'a, yadda Adawa suka tahi wuta, in kai abin da suka yi, wallahi wuta zaka. Yadda zamanin Annabi Nuhu mabiyan shi suka tsira, wanda suka imani da shi, wallahi in kai manzon Allah zaka tsira duk bala'in da ake ciki. Kuma Allah ba ruwan shi da masu girma, ba ruwan shi da duniya, ba ruwan shi da masu ƙarfin duniya, ba ruwan shi da kasassu, ba ruwan shi da wai ƙasa kaza ta haɗa kai ta yi wane ne. Haɗa kanku na banza ne. Di yawan ku idan kuka ce a sanya sharaɗi kowane mutum ɗaya a aiko mala'ika 500,000 kama shi, wallahi za a samu mala'iku 500,000 biyar su adadin ɗan adam ɗin da aka yi da wanda za a yi, kuma a samu wasu miliyarorin da ba su ma san ba ana kama su, wasu miliyarorin mala'ikun labarin kaman ma ba su ji ba. Kai an kama ka, kuma kai ɗaya ɗin mala'ikan da zai iya tallaba duniya 500,000 su kama ka su tamna ƙashinka, wani bai da labari ana yi. Sannan kuma akwai inda za a kimsa ka, kar ka ɗauka babu wurin, kuma an riga an yi wurin, an ajiye gidan kasan yana nan, kullum ƙara mishi bala'i ake, ana ziga shi, ana hassala shi, ana cewa ka jira, akwai 'yan banza suna zuwa.
جهنم كانت مرصادا.
Liɗɗagina.
للطاغين مآبا.
Labisina fiha.
فيها أحقابا.
Akwai sauƙi a ciki?
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا.
To waye musu sharrin?
إلا حميما وغساقا.
Ka gani? Jaza'an
جزاء وفاقا.
Me yasa?
إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
Wa kadzabu bi ayatina.
وكذبوا بآياتنا كذابا.
Shi kuma Allah wa kullu shay'in ahsaynahu.
شيء أحصيناه كتابا.
To dan haka sai a ce musu
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Fa subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.